To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine cece kucin da ake ta yi kan auren ƙwarya ta bi ƙwarya da aka yi na 'yar gidan Dr. Rabiu Musa Kwankwaso mai suna Aisha da kuma ɗan gidan Ɗahiru Mangal mai suna Fahad, shine abin da ake ta tattaunawa a kai a cikin satin nan. Kan wai in ji mutane, me yasa 'ya'yan masu kuɗi ke auren 'ya'yan masu kuɗi? Wanda hakan ne ya jawo Northern Hibiscus shafinsu na Instagram suka wallafa wasu zantuttuka da bayanai, inda suka yi bayani dalla-dalla, sannan kuma suka feɗe biri har wutsiya, suka wayar da mutane kai kan wannan aure da ake yi na ƙwarya ta bi ƙwarya. To Northern Hibiscus dai sun fara da wannan zance kamar yadda kuke gani a sama, inda Northern Hibiscus suka yi bayani cewa sun ji daɗi masha Allah da amarya da ango. Amma kuma yaran ƙarshen zamani suna ta yama ɗiɗi da kuma cece kuce kan wannan aure da aka gudanar. Sannan kuma 'yan mata sun ji haushi akan me yasa ɗan Ɗahiru Mangal zai auri 'yar gidan Kwankwaso. Da sauran wasu maganganu dai, inda Northern Hibiscus suka bayyana cewa lalle Allah sarki yara, ba ku gane duniyan har yanzu ba. Inda Northern Hibiscus suka ƙara da cewa babu yadda za a yi mutumin da yake ɗaukan salarin ɗan 100,000 yana fama ya ce zai tunkari 'yar gidan Kwankwaso, ko kuma ke da 'yar gidan 'yan Malam Shehu ki ce za ki tunkari ɗan gidan Ɗahiru Mangal, saboda aure tax bracket ne. Sannan kuma ta ƙara da cewa yanzu misali in ma kace kana so zaka auren, a ce an maka biki, an maka kayan gara, kayan biki da sauransu, da amma auren da ita, ta ya zaka riƙe ta? Wata nan ta ce maka tana jin zafi, a je kunna janareto ba mai, ko kuma akwai janareton baya ɗaukan AC da sauransu. Wataƙila kai baka taɓa barin Najeriya ba, ita kuma ta saba halartar ƙasashe Dubai, Germany, Egypt da sauransu. Wanda wannan bayani ta ƙara da cewa kenan. To daga nan ne fa Northern Hibiscus suka ƙarƙare da cewa see, this life is short fa, ka siya wa kanka sauƙin rayuwa, ka auri 'yar bayan layinku. Let Mangal marry Kwankwaso, let Buhari marry Bayero, let Ribadu marry Atiku, shikenan ko ya sama wa kansa sauƙi. To ma sauraro, menene ra'ayinku game da wannan discussion da aka yi? Ku rubuta min a comment section, amma kafin nan ku daure ku danna min following.